Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda kuma ya dace da yini na 18 ga watan Julai shekara na 2020 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Munasabar zaman mu a yau, aslan kamar yadda aka sani, karatu ne na tafsiri Suratut Taghabun da muka ɗauko, amma mun jinkirta karatun saboda dalilai na kwanaki masu albarka masu tsada waɗanda za mu shiga insha Allahu nan da sati ɗaya. Su ne kwanaki 10 na farko na watan Zulhajji. Wannan ya sanya muka ce bara mu magana akan waɗannan kwanaki, falalar da ke cikinsu da kuma abin da zai biyo bayan su in Allah ya kai mu da rai da lafiya, na abin da ya shafi idi da layya da hukunce-hukuncen layya. Da yawan mu mun sani cewa wannan shekara ta zo mana a cikin yanayi na jarabawa, don haka maganar hukunce-hukuncen abin da ya shafi aikin hajji ba maganar su zami ba a ciki, sai kila wani lokaci nan gaba. Abin da ya shafi falala na wannan lokaci da muke ciki, abin da ya sa muka yi tunani game da mai magana akan shi, saboda innal muslimina fi amasil hajja ila ashiya mithlu hadhihi. Musulmai suna buƙatar abubuwa waɗanda suke irin waɗannan. Wal Qur'anu yaqulu wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Qur'ani yana cewa, ma'ana maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan haka muna ƙoƙarin tunatar da kawunan mu. Da yawa daga cikin mu sun san hukunce hukuncen, wasu daga cikin mu kuma ba su sani ba, wasu kuma akwai abin da yake sun manta a tunatar da su, akwai waɗanda kuma suke za su amfana da ire-iren waɗannan. Wallahu ta'ala alam. Mun sha biyawa a karatuttukan baya da muka fara satin da ya shuɗe cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cikin Suratul Tauba, bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wannan aya Ubangiji subhanahu wataala a cikinta ya mana bayani cewa minha arba'atun hurum, cikin watanni hilaliya guda 12 na musulunci, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Waɗannan watanni na musulunci akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su su zamto masu alfarma, kamar yanda Ubangiji subhanahu wata'ala sunnar shi yakan fifita wasu abubuwa sama da wasu. Cikin mala'iku Ubangiji ya ɗaga darajar wasu sama da wasu. Haka cikin garuruwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita wasu garuruwa sama da wasu, kamar garin Makka da Madina, saboda garuruwa ne waɗanda suke suna tarihi addinin musulunci. A cikin masallatai Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita masallacin Makka da na Madina da na Kudus sama da saura. Annabawa da Allah ya aiko wa duniya don shirya gare mu, Allah ya fifita wani sashe sama da wani sashe. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Haka cikin mala'iku, haka cikin sammai, Ubangiji ya sanya sama ta bakwai tafi kowaɗanne daga cikin su fifiko da daraja. Littattafai da Allah ya saukar, ya sanya Alkur'ani shamilun li kulli kutub wa muhaiminan alai, yani muhaiminan alal kutub. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zamto ya tattaro duk bayanai da sauran littattafai da Allah ya saukar suke da shi. Da haka kazalika a watanni, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita waɗannan watanni da muke ciki sama da sauran watanni da ake da su a shekara. Abu na gaba cikin abubuwa subhanahu wata'ala da ya fifita kazalika suna nan da dama idan mutum ya kawo wannan, mun kawo shi ala sabilil misal. To tun da haka ne, waɗannan watanni guda huɗu Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su masu fifiko, masu falala, sai ya zamto cewa ɗaya daga cikin watannin da muke ciki yanzu shine Zulqa'ada, yana daga cikin su, wanda a baya mun mutu wacan Shawwal. Ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hadisin Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ani nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran. Shekara tana da watanni guda 12, minha arba'atun hurum. Daga cikin waɗannan watanni akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. An ambace su suna da alfarma saboda tun a zamanin jahiliya matan Larabawa sukan girmama waɗannan watanni, ba sa kai wa juna yaƙi, ba sa kai wa juna hari a cikin waɗannan watanni saboda alfarma da suke da shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa thalathun mutawaliyatun, uku daga cikin su a jere suke suna bin juna: Dhulqa'ada wa Dhulhijja wal Muharram. Ɗazu na yi kuskure kenan, na ambato watan baya da ya wuce da na ce Shawwal. Dhulqa'ada da Zulhijja da kuma watan Al-Muharram. Manzo Allah sai ce wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, da kuma watan da ake kira watan Rajab wanda ke tsakanin watan Jumada Ula da kuma watan Sha'ban. Wallahu ta'ala alam. Wannan hadisi ne wanda yake ya inganta, kamar yana ce Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, haka Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Wannan hadisai da ire-iren suna nan suna da yawa, insha Allah za mu biyo su cikin karatu in Allah ya da ɗaya bayan ɗaya gwargwadon abin da lokaci ba da dama. Da haka waɗannan watanni guda huɗu, kamar yadda muka biya su a aya Alkur'ani, muka biya su a hadisai na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watanni ne waɗanda suke masu albarka, masu alfarma, masu kima da daraja. Yana da kyau musulmi duk inda yake sani cewa da abin da Allah ya ce wannan abin mai girma ne, to ka girmama wannan abin. Yana daga alama na ashakawa, taɓewa ga mutum a ce Ubangiji subhanahu wataala ya girmama abu, kai kuma ka ji a wajen ka bai da wani girma. Wannan asara ne, taɓewa ne gare ka. Ubangiji ya ce a cikin Alkur'ani: wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wallahu a'lam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce minha arba'atun hurum, daga cikin su akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, masu daraja. Daga cikin su akwai wannan wata da muke ciki, Zulqa'ada, akwai kuma watan da za mu shiga gobe. To watan da za mu shiga gobe shine watan Zulhijja. Wannan wata ya tabbata a hadisai masu tarin yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa abubuwa waɗanda suke ishara zuwa ga fifiko da daraja da falala da wannan wata yake da shi. Al-Imam Fakhrul Razi a cikin Mafatihul Ghaib, lokacin da yake magana a wannan gaba da Allah yake cewa subhanahu wa ta'ala minha arba'atun hurum, sai ya ce wa qawluhu subhanahu wa ta'ala minha arba'atun hurum, faɗin Allah da yake cewa minha arba'atun hurum, ya ce faqad ajma'u ala anna hadhihi al-arba'a thalathatun minha sart. Waɗannan watanni da Allah yake cewa minha arba'atun hurum, guda uku daga cikin su a jere suke. Wa hiya dhulqa'datu wa dhulhijja wal Muharram, su ne watan Dhulqa'ada da Zulhijja da kuma watan Al-Muharram. Wa wahidun fard, akwai guda ɗaya wanda kuma shi shi kaɗai ne bai haɗu da su a jere ba. Wa huwa Rajab, shine watan Rajab. Wa ma'anar haram, abin da ake nufi da aka ce masu alfarma ne, annal ma'asiya fiha ashaddu iqaban, idan mutum ya saba wa Allah a cikin waɗannan watanni, to uquba, zunubin yakan zama yayi girma idan an auna da a wajen waɗannan watanni. Kamar yadda kenan in ɗa'a mutum ya aikata a cikin waɗannan watanni kuma ladan zai zamto ya fi inda a wajen su ya aikata wannan aikin alkhairin. Watta'atu fiha aktharu thawaban, haka kuma aikin da'a idan mutum ya aikata ladan yakan zamto ya ninninku saboda daraja na lokaci. Wal arabu kanu yu'azzimunaha jiddan, larabawa sun kasance suna girmama irin wannan lokuta. Hatta law laqiya ar-rajulu qatilu abihi, har daga ɗayan su sun kasance da a ce ɗaya daga cikin mutane zai ga wanda ya taɓa kashe mahaifin shi a cikin irin waɗannan watanni, lam yata'arrad lahu, ba zai iya tunkaran shi da nufin ya ɗau fansa ba saboda alfarma na waɗannan watannin da ake da su. Ala tara annahu ta'ala, shin kai mai karatu abokin sauraro baka lura ba ne cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mayyaza balad alharam an sa'iril buldan? Baka lura ba cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bambance garin Makka duba da sauran garuruwa da ke duniya, kowane gari duk kyawun shi da ci gaban da yake da shi, bimizatil hurma, saboda wani alfarmar da ya sa wa wannan garin. Ubangiji ya ce wa man dakalahu kana amina, yani inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun wa man dakhalahu kana amina. Wa mayyaza yawmul jumu'ah an sa'iri ayyamil usbu, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya fifita ranar Juma'a sama da sauran ranaku waɗanda ba na Juma'a ba waɗanda suke juyawa a cikin sati da muke da shi. Bi maziratil hurma wa mayyaza yawm Arafa an sa'iril ayyam, haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita ranar Arfa sama da sauran ranaku gaba ɗaya da ake da su, ma'ana yini kenan. Wa mayyaza shahr Ramadan an sa'ir shuhur, haka kuma Ubangiji ya fifita watan Ramadan sama da sauran watanni da ake da su a shekara kenan. Wa huwa wujubu sawm, ta hanyar yadda ya wajabta yin azumi a cikin wannan watan.
Haka kuma sauran abubuwa da dama. Cikin darare Ubangiji subhanahu wata'ala mayyaza ba'dul layali an sa'iriha, Ubangiji ya fifita wasu daga cikin darare daga sama da wasu. Wa hiya Lailatul Qadr, ita ce dare na Lailatul Qadr. Ubangiji ya sanya ta ta zamto fifikonta ya fi kowane dare a shekara, li'annaha khairun min alfi shahrin. Wa mayyaza ba'dul ashkhas an sa'irin nas, sannan a cikin mutane akwai waɗanda Allah ya ɗaukaka darajar su sama da in an auna da sauran mutane kenan, bi ita'i khilqati risala, ta yanda ya ba su annabci. Duk wanda aka ce wannan annabi ne, to in zaka tara mutanen duniya gabaki ɗaya, in dai ba annabi a cikin su, to shi wannan annabin ya fi su daraja. Wa in kanat hadhihi al-amthila zahira mashhura, duk da cewa waɗannan dai misalan da ake ta kawowa a fili suke kuma shahararru ne. Malam yayi bayani waɗanda ma yayi bayanai waɗanda suke masu tsawo, yana ƙoƙarin daɗa haskaka mana cewa mu gane cewa da Allah yake cewa minha arba'atun hurum, cikin waɗannan watanni akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Kuma wannan wata da muke so mu gana kazalika dai a cikin shi shine watan al-Zulhijja, yana daga cikin waɗannan guda hudun da muke magana a kansu. Ya zo a cikin hadisi wanda Sa'id bin Jubair ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, waɗanda aiki na alkhairi, mutum ya aikata aiki na alkhairi ya zamto aikin nan shi ya fi soyuwa ga Allah. Ma'ana akwai aikin da Allah yake so, akwai lokacin da mutum bawa ya saba ya da'a ga Allah, Allah yana son haka. Amma akwai lokacin da idan Allah ya bawa ya da'a ga Allah, ya aikata ayyuka na da'a, to Allah yana son waɗannan ayyukan a irin wannan lokacin sosai, yana kallon su da matsayi sosai, yana ba da lada akan waɗannan ayyuka sosai idan an auna da lokuta waɗanda ba irin waɗannan ba. Min hadhihi al-ayyam, sama da a ce cikin waɗannan kwanaki, ma'ana kwanaki 10 na farko na watan Zulhajji. Ya'ni al-ashir, yana nufi kwanaki guda 10 kenan. Qalu ya Rasulullah, sai su sahabbai suka tambaya suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, shin yanzu ko da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, mutum ya fita da makami ya je ya miƙa wuyar shi yana ƙoƙarin kare addinin Allah, ko ya kashe ko a kashe shi, har wannan wanda ya wannan aiki shi ma yanzu wanda ya aiki cikin waɗannan kwanaki 10 ɗin, matsayinsu da aikin da suka aikata wurin Allah ba ɗaya yake ba? Ƙala, manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ya ce ko da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi, sai fa mutumin da ya fita bi nafsihi da kanshi, wa malihi da dukiyar shi, falam yarji min zalika bi shay'i, amma lokacin da ya fita da nufin ya taimaki addinin Allah, ya fita da kanshi da dukiyar shi, ba a ɗaya daga cikin su da ya dawo, dukiyar bata dawo ba, kazalika shi ma bai dawo ba. To wannan shine in ana aunawa za a ce darajar shi ta kai wancan. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya yi bayani dangane da wannan hadisin cikin Fathul Bari cewa ko dai ya zamto abin da ake nufi ya zamto fifiko, ko kuma ya zamto musawa, ma'ana ya zamto cewa to matsayinsa shine ya daidai, ko kuma a'a shine to zai iya ɗara wancan wajen matsayi, wallahu a'lam. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Ibn Majah sun ruwaito shi, da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Darimi da Imam Ahmad, dukkaninsu sun ruwaito wannan hadisi. Dan haka hadisi ne wanda yake ingantacce. Haka an samu ruwaya daga Sa'id bin Musayyib zuwa ga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin ad-dunya ma min ayyamid dunya ayyam, a cikin kwanakin duniya babu wasu kwanaki waɗanda suke sama da ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala, su waɗanda suka fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, an ya ta'abbada lahu fiha aw an yuta'abbada lahu fiha, ya zamto an bauta wa Allah a cikin waɗannan kwanakin, babu wasu kwanaki waɗanda Allah ya fi so min ayyamil ashir, sama da waɗannan kwanaki waɗanda suke guda 10. Lafazin ayyamil ashri, al ashri, al ka'annaha tadullu ala annaha al ahdiyya, kuma tana komawa zuwa ga abu kwanaki 10 ne waɗanda suke sanannu, su ne sanannu na al-muharram. Wa in sama fiha yawmun wa inna siyamu yawmin fiha, sannan azumi ma'ana cikin kwanaki 10 nan, 1 ga watan al-muharram, 2 ga wata har zuwa 8 ga wata, 9 ga wata ranar Arfa, yake cewa azumi, mutum ya azumi a ɗaya daga cikin kwanakin, la ya'dilu siyamu sanatin, daidai yake da mutum ya shekara yana azumi, daidai yake da mutum ya shekara yana azumi. Wa lailatun fiha bi lailatul qadr, haka mutum inda zai raya dare A cikin waɗannan kwanaki 10 na farko, to daidai yake da wanda ya raya dare a cikin daren Lailatul Qadari. Wannan hadisi haka yazo, Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin, haka Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, sai dai hadisi ne wanda yake mai rauni. Malamai sun ce hadisi ne wanda yake wannan bai inganta ba, wallahu a'lam. Akwai wani hadisi wanda aka fitar kazalika daga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Siddiqatu binti Siddiq radiyallahu anha wa an abiha, qalat, take cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama al-ashr qattu. Tunda nake ban taba ganin dai manzon Allah ya azumci waɗannan kwanaki 10 gaba ɗayan su duka, ni ban taba gani ba. Mana ya kasance manzon Allah yana azumta waɗannan kwanaki 10. Tace amma bata taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su azumin duka gabaki ɗaya ba. Wannan hadisi ne wanda Imam Ibn Majah ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, da Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi da Imam Ahmad. Waɗannan kwanaki 10 da ake magana, in koma cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashirin wash shaf'i wal watr. Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin zantukan shi da yayi, malaman tafsiri
Za ka ɗan dawo baya kaɗan. Ya yi network ya ɗan bada matsala.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wal fajri wa layalin ashirin wash shaf'i wal watri wal layli idha yasar. Wannan sura manzon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yayi rantsuwa da abubuwa a cikinta. Daga ciki ya ce wal fajri, Allah yana rantsuwa da alfijir. Malamai sun yi zantuka da dama dangane da wani alfijir ne Allah yake rantsuwa da shi. Mahallu shahid a ayar da muke so mu istishhadi da shi shine wa layalin ashirin, da kuma darare guda 10. Layalin ashir, darare guda 10. Daga cikin malaman tafsiri akwai waɗanda sun yi zantuka masu yawa. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin waɗannan layalin ashirin su ne layali ashiri min shahri Ramadan, kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan, saboda Allah ya amfani da layl. Sannan daga cikin malamai akwai waɗanda suke gani a kwanaki 10 ake nufi na al-Muharram. Daga cikinsu kamar Fakhrul Razi a cikin tafsirin shi yana cewa qauluhu subhanahu wa ta'ala wa layalin ashirin, da Allah yake cewa wa layalin ashirin fihi mas'alatani, akwai mas'aloli guda biyu. Al-mas'alatu ula, mas'ala ta farko yace innama ja'at munakkara min baini ma aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bihi li'annaha layalin makhsusatun bi fada'il. Abinda yasa yazo munakkar, yani yazo da tanwini wanda yake na ƙasa, ba a ce wa layalun ashirin, aka ce wa layalin. Wannan tankir da aka yi, ma'ana yanda siyaƙin na yazo haka, yana nuna cewa wannan darare da ake magana a gare game da su darare ne waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci, masu matuƙar falala, masu matuƙar tsada. Tankiru dalun alal fadila al'azima, wannan tankir da ya zo da shi wannan siyaƙin yana nuna falala wacce take mai girma. Al-mas'ala thaniya, mas'ala ta biyu, zakaru fihi, yace malamai sun ambato fihi wujuhan, sun ambato fuskoki da dama wajen fassara dangane da abin da ya shafi wannan. Ahaduha, daga cikin zantukan akwai zance na farko da suke cewa annaha ashru dhulhijja, kwanaki 10 farko na Zulhijja su ake nufi. Li'annaha ayyamul ishtighalu bi hadha an-nusuk, saboda waɗannan kwanaki su ne kwanakin da bayi sukan shagaltu da waɗannan abubuwa na ibada, na ayyukan hajji, shirye-shirye na ayyukan hajji da ake yi har zuwa a shiga aikin hajji a ranar 8 ga wata, ranar 9 ga wata a je Arfa, ranar 10 ga wata an gama tsayuwan Arfa a taho zuwa Muzdalifa, a kwana a Muzdalifa zuwa washe gari a tafi aje a yi jifa, jifan Jamratul Kubra ita kadai, wanda a sauran ranaku kuma za a je a ci gaba da gudanar da sauran ayyuka a lokacin da ake zaman Mina. A ranar 12 ga wata da 13 ga wata za a je a yi jifa wa sauran jamarat guda uku ga baki ɗaya, wanda waɗannan ayyukan shi ya sanya Ubangiji subhanahu wataala ya fifita waɗannan kwanaki 10 dan babu irin su a sauran kwanaki na cikin shekara. Wa fi al-khabar, ya zo a cikin hadisi, ma min ayyamin, ya zo a cikin hadisi cewa babu wasu yini da ake da su, yana ne da ake da su a shekara, ma min ayyamin al'amalu salihu fihi ahabbu afdal, babu wasu kwanaki waɗanda suke ayyuka na kirki sun fi fifiko, sun fi daraja min ayyamil ashir, sama da waɗannan kwanaki guda 10, ma'ana waɗanda za mu shige su kenan insha Allah nan da kwanaki 3 ko 4. Wa thaniha, magana na biyu da malamai suka yi, annaha ashrul Muharram min awwalihi ila akhirih, Kwanaki 10 da ake magana a nan da Allah yake cewa layalin ashir, su ne kwanaki 10 na watan al-Muharram, daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Wa huwa tanbihun ala sharafi tilka al-ayyam, wannan kuma ana tambihi ne dan nuna falalar waɗannan kwanaki da ake da su. Wa fiha yawmu Ashura, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan al-Muharram saboda akwai yawmu Ashura. Wa li sawmihi, saboda kuma akwai azumi da ake a ciki, kuma wannan azumin lahu min al-fadli ma warada bihi al-akhbar, yana da falala wanda kuma hadisai shi ma sun zo da shi ingantattu dangane da wanda ya azumci ranar Ashura. Wa thalithuha, zance na uku da malamai suka yi dangane da wannan layalin ashri da Allah yake faɗi a nan wajen, annaha al-ashrul awakhir min Ramadan, su ne kwanaki guda 10 na ƙarshe, darare guda 10 na ƙarshe na watan Ramadana. Aksama Allah subhanahu wa ta'ala biha li sharafiha wa fiha Lailatul Qadr. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su saboda falalarsu, saboda a cikinsu kuma akwai daren Lailatul Qadari. Idh fil khabar, saboda ya zo a cikin hadisi, utlubuha fil ashr al awakhir min Ramadan. Manzo Allah ya ce ku nemi daren Lailatul Qadari fil ashr al awakhir min Ramadan, a goman ƙarshe na watan Ramadan. Wanda kuma abin da yasa suke faɗin wannan shine shi wannan dare na Lailatul Qadari Allah ya faɗi a Qur'ani khairun min alfi shahrin. Malamai kuma sun fassara alfi shahrin cewa wa shekaru 83 ne da wasu watanni akai. Zamto cewa mutum ya bauta wa Allah a dare ɗaya da ikhlasi da niyya mai kyau, in har Allah ya karɓa, daidai yake da wanda ya shekara 83 yana ibada. Kaga wannan yana da miza, yana da falala wacce take mai tarin girma. Wa kana alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza dakara al-ashr al-akhir min Ramadan shadda al-mi'zar. Zala ya kasance aka ce goman ƙarshe ta yi na watan Ramadana, yakan zage damtse, ma'ana wannan alkinaya ce na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zage damtse, alama na nuna cewa to lokacin aiki yayi, lokacin ƙara dagewa da neman aljanna da istighfari, mutum ya fara neman aljanna da gaskiyan gaske, ya dage sosai wajen neman aljanna. Wa aiqaza ahlahu, manzo Allah yakan tashi iyalin shi su ma dan su tashi su gudanar da ibada a cikin waɗannan kwanaki masu albarka masu tsada, cikin darare kenan. Ai kaffa anil jima' wa amara ahluhu bit tahajjud. Manzo Allah yakan nisanci kusantan matan shi, kusanti na kwanciya na iya na mai aure, jima'i, sannan yakan tashi iyalin shi su dage wajen tsayuwar dare su ma. Wa qala al-imam al-Alusi, Imam al-Alusi a cikin tafsirin shi yana cewa wa layalin ashrin, da Allah yake cewa layalin ashrin, ya ce hunna al-ashr al-awwal min al-adahi, waɗannan su ne kwanaki 10 da ake da su na farko na watan da ake layya, ka kwanaki 10 farko na watan Dhul Hijja kenan. Kama akhraj al-Hakim wa sahahahu, kamar yadda Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya fitar kuma ya inganta hadisin, wa jama'a, da kuma da yawa daga cikin marwaita hadisai, an Ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisi daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, wa ruwiya an Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, an ruwaito kuma daga Abdullahi ibn Zubair, wa Masruq, da kuma Masruq, wa Mujahid ibn Jabr, da kuma Mujahid ibn Jabr, wa Qatada wa Ikrima wa ghairihim, wa akhraja dhalika Ahmad wa Nasa'i wal Hakim wa sahahahu wal Imam al Bazzar, dukkaninsu sun ruwaito, wa Ibn Jarir wa Ibn Mardawayhi wal Baihaqi fi Shu'ab an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, dukkaninsu sun fitar da hadisi daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara masa yadda, yarfa'ahu, yana daga hadisin, walaha min al-fad malaha, cewa waɗannan kwanaki 10 suna da falala irin wanda suke da shi, ma'ana suna da falala wacce take mai girma. Wallahu ta'ala alam. Ya zo kazalika a hadisi kamar yadda Imam al-Alusi ya kawo, ce Imam Ahmad ya fitar da hadisi da Imam al-Bukhari, Allah ya kara musu yadda, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ma min ayyamin fihinna al-amalu ahabbu ila Allah azza wa jalla wa afdalu min ayyamil ashri, babu wasu kwanaki wanda bawa zai yi aiki sama da waɗannan kwanaki guda 10. Kila ya Rasulallah, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi dan ɗaukar kalmar Allah? Kala walal jihadu fi sabilillah. Manzon Allah ya ce eh, ko da jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, illa rajulun jahada fi sabilillah bi nafsihi, sai mutumin da yake yayi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah da ran shi, wa malihi, da dukiyar shi, falam yarji min zalika bi shay'i, bai dawo da komai ba cikin guda biyun nan da ya fita da su. Haka ya kawo hadisai waɗanda suke masu tarin yawa. Idan mun duba a cikin Alkur'ani za mu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci abubuwa da dama waɗanda Allah yake cewa yana son waɗanda suke aikata waɗannan abubuwan.
Aiki idan mutum ya aikata, Allah ya ce yana son shi. Misali, Allah yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirina, inna Allah yuhibbu mutawakkilin, inna Allah yuhibbu sadiqin, inna Allah yuhibbu kaza. Daga cikin irin waɗannan akwai inda Allah yake cewa inna Allah yuhibbul muhsinin wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. A cikin su akwai inda Allah yake cewa yuhibbu tawwabina, yuhibbul mutatahhirina, akwai inda ya ce yuhibbul mutahhirina. Daga cikin irin wannan Allah yana cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, sannan yana son masu tsarkakewa. Daga cikin Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa duk musulmi inda yake, alama in yana so Allah ya so shi shine ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. San manzan Allah ta hanyar bin abin da ya ce da barin abin da ya ce a bari. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ku bi ni ta hanyar da'a, al'amru wan nahyu, abin da annabi ya ce ayi, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum. Idan mutum yayi wannan, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wani yana cewa kullu ummati sayadkhuluna aljannata illa man aba. Manzon Allah ya ce dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ce ba na so. Kila yani as-sahaba radiyallahu anhum, sahabban manzon Allah suka ce wa mai ya aba ya rasulullah? Yanzu manzon Allah zai ce bai san aljanna? Manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba min. Annabi ya ce ai kaza ka ki, annabi ya ce a bar kaza ka ce mun sai mun, sawa'un ka faɗi da baki ko aikin ka ya tabbatar da haka, shikenan ka san matsayin ka kai ma. Allah Qur'ani ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji subhanahu wata'ala kazalika ya ambato irin waɗanda Allah yake so, yake cewa almuttaqin illal ladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بأهده واتقى فإن الله يحب المتقين. Akwai inda Allah yake cewa yana son as-sabirin, masu haƙuri. Ubangiji ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutil wa fi riwaya qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Cikin waɗanda Allah ya ce yana so a Ƙur'ani akwai al-mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Akwai a cikin su al-muqsitin, yani al-adilin, al-adl, adalci. Daga cikin su Ubangiji wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allah yuhibbul muqsitin. سماعون للكذب أكالون للسهت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. Daga cikinsu akwai al-mutahhirin. La taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu Wallahu yuhibbul mutahhirin. Akwai masu jihadi. A hadisin da muka biya yanzu, Ubangiji subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo misali wa sahabban shi lokacin da suka tambaye shi, suka ce walal jihadu fi sabilillah, qala walal jihadu fi sabilillah. Ashe Allah yana son jihadi cikin ayyuka, Allah yana son jihadi, yana son jihadi fi sabilihi. Ubangiji ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To tunda Allah yana son wannan jihadi da masu jihadi, ya tabbata kenan a hadisai kamar in za mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mai tambaya ayyul amali ahabbu ila Allah, manzon Allah sai ce al jihadu fi sabilillah. Wani lokaci sai manzon Allah a tambaye shi a ce ayyul amali ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce as-salatu ala awwali waqtiha. Da ire-iren waɗannan. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani da Ibn Battal lokacin da suke sharhin hadisai irin waɗannan galibi sun zo da zantuka nan malamai magabata cewa idan ka haɗa hadisai irin wannan, wani lokaci manzon Allah yakan kalli waye wanda ya mai tambayar, sai manzon Allah ya bashi amsa daidai da duba da shi wanda ya tambayar. Wani lokaci kuma akan ba da amsa irin wannan ka ji saɓani ya zo saboda yanayin da ake ciki. Misali idan ka tambayi mutum, ya rasul, sahabi ya tambayi manzo Allah me ya kamata in ya manzo Allah, manzo Allah lalle kalli shi mutum ne wanda yake mai kuɗi, kuma yanayin da ake lokacin mutane suna cikin buƙata fi amasil hajja, manzo Allah sai ya ce al infaqu fi sabilillah, ka ciyar dan ɗaukar kalmar Allah. Idan ana cikin yanayi ne na bukatan aikin ƙarfi sai a ce jihadi. In ana lokaci ne na zaman lafiya ba wani abu, sai a kawo abin da yake mafi fifiko a lokacin shine sallah da ire-irensu. Daga cikin magabata da kuma minal mu'asirin akwai malamai da dama waɗanda sun yi zantuka masu kyawu, sun yi rubuce-rubuce masu kyawu dangane da abin da yake da munasaba da waɗannan kwanaki 10. A ciki akwai rubutu da ɗan uwa yayi, na yi ƙoƙari in samu abin da yake idan mun tattauna mun yi amfani da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu sosai wajen fitar da abubuwan da muke so mu fito, saboda ya yi amfani da salo na tambaya da ba da amsa. Da haka zan biya kamar yadda yake rubuce a littafin, dan na riga na dan samu daidai inda muke buƙata mai magana akan shi ne. Insha Allah kila in faɗi sunan littafin ko in mun gama. Daga cikin tambayoyin da dan uwa ya rubuta a ciki yake bayani akan su, ya ce wannan watan da za mu shiga, watan Zulhajji, ma sababu at-tasmiyatu bi Dhulhajj aw Dhulhijja, wai shi watan me yasa ma aka sa mai suna Zulhijja ne? Yace li'anna a'malu ibadati al-hajj qad ijtama'at fi hadha ash-shahr, saboda ayyukan da ake a kwanaki na aikin hajji a wannan watan gaba ɗaya suka tattaru. Allah ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu, amma asalin aikin hajji ana yin shi ne a watan Zulhajji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hajju Arafa. Ma ahammiyatu shahr Dhulhijja, me muhimmanci da yake da shi ko miza shi wannan watan sama da sauran watanni? Yace yu'tabaru min al-ashhur al-hurum, ana kallon shi yana ɗaya daga cikin watanni waɗanda suke masu alfarma cikin watanni guda huɗu da muka biya ɗazu, da Allah yake cewa minha arba'atun hurum. Mad dalil aw ma dalilu hadha at-takhsis, me dalili da ke nuna cewa to wannan watan yana da wata falala ta daban da ya kamata musulmi ya kula? In aka ce yau an shiga 10 na farko na watan Zulhijja, mana kwanaki 10 da ake fuskanta wanda daga su ne za a yi idi a cikin 10 ga watan su, yana da kyau musulmi ya kula da kyau kenan, ya zamto cewa ya tuno maganar da muka yi dazu, Ubangiji subhanahu wataala ya girmama waɗannan ranaku, to yana da kyau mutum shi ma ya girmama waɗannan ranaku. Duk abin da Allah ya girmama yana da kyau musulmi a duk inda yake ya zamto ya girmama su. Dalilin da ke nuna haka shine hadisin dai da muka biya ɗazu, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Ahmad da sauran marwaita hadisi, yake cewa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khataba fi hajjatil wada, manzo Allah ya yi huduba a hajjatil wada'i, hajji na bankwana da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Faqala fi khutbatihi, sai yake faɗi a cikin hudubar shi, inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum. Daga cikin waɗannan watanni guda 12 akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, thalathun mutawaliyatun, guda uku a jere suke suna haɗe da juna, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram wa Rajab Mudar, da kuma watan Rajab da ake kira Rajab Mudar ba Rajab Rabi'a ba.
Alladhi bayna Jimada wa Sha'ban, ce muttafaqun alayhi. Me ma sababu tahrimu laha? Me sanadi da ya sanya suke da wannan alfarma wacce take mai girma haka? Yake ce kila wasu daga cikin malamai sun ce litaysiri dhahabin nas lil Hajj, saboda an sauwaƙe ma mutane tafiya aikin hajji a waɗannan watanni. Duk inda kake a faɗin duniya a tun a zamanin jahiliya, in dai cikin waɗannan watanni ne ka fita ka kama hanya ka nufi aikin hajji, kowaye kuke da gaba tsakaninka da shi, in kun haɗu a hanya la ya ta'arradu lak, ba zai tare ka a hanya ba, ba zai ma fashi ba, ba zai ma duk wani abu na cutarwa, musamman ka nuna mai alamar cewa wannan watannin da muke ciki, kada ka manta ya kai dan uwa, suna cikin watanni waɗanda suke alhurum, masu alfarma, waɗanda ba a kai hari a cikin su, in banda wasu daga ciki waɗanda suka saba a cikin Larabawa zamanin jahiliya, kamar yadda aya ta gaba take cewa innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyiwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Abu na gaba ya ce ma za warada fi fadli ayyam al-ashr al-awwal min dhil hijja fil Qur'an. Menene abin da za a iya kafa hujja da shi wanda yake nuni da cewa wannan kwanaki suna da falala cikin Alkur'ani? Wani abu ya zo wanda yake nuni haka? Ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ya faɗi cikin Qur'ani yake cewa wal fajri wa layalin ashrin, ay wal layali al ashr fi qawlihi hiya al ayyamu al ashr al awwal min dhil hijja. Ya cewa a wannan zance malamai sun yi magana cewa su ne kwanaki 10 na Zulhijja. To kafin mu wuce wannan gabar, ga wani abu mai mahimmanci da ya kamata mu fito da shi, shine idan aka ce wa layalin ashir, da yawa daga cikin malamai sun kalli wannan gaba da ke wajen nan, sun haɗa zantuka irin nasu Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da yawa daga cikin malamai cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka biyo bayansu da suka fassara wannan gabar. Da Allah yake cewa wa layalin ashirin, layal jam'i ne na laila, laila dare. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake faɗin cewa waɗannan kwanaki 10 suna da alfarma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta fallasu da alfarmarsu cewa yini ba dare ba. Amma a cikin Alkur'ani da Allah ya ce wal fajri, sai ce wa layalin ashirin, bai ce wa ayyamil ashirin ko abin da ya kama da haka ba. To wannan sai ya kawo saɓani. Da haka wasu daga cikin malamai sai suke buɗe abin su ce to abin da ke faruwa shine a shekara akwai kwanaki guda 10 sau biyu waɗanda dukkaninsu suna da falala, suna da alfarma. Kwanaki 10 nan guda biyu akwai waɗanda falalarsu cikin yini ne, su ne kwanaki 10 da za mu fuskanta nan da kwanaki 3 masu zuwa. Akwai kwanaki 10 waɗanda suke da alfarma da falala, su ne kwanaki 10 da muka wuce wata 3 ko 2 baya da suka wuce, su ne kwanaki 10 na watan Ramadan, 10n ƙarshe. Me yasa falala ta tabbata a yini na 10 da za mu shiga yanzu? Saboda waɗannan kwanakin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, zahirin hadisin shi ya fi nuni zuwa gare su, kuma galibin ayyukan da ake buƙata bawa ya ba da himma su a cikin yini ne. Shi yasa suke ta magana akan abin da ya shafi azumi, sadar da zumunci, karatun Alkur'ani, sada zumunta, umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, biyayya ga iyaye, taimakon marayu, taimakawa gajiyayyu, yawaita ayyuka na istighfari, yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karantar da Alkur'ani, taimakawa waɗanda ba su da shi, ziyartar marasa lafiya a asibiti, taimaka musu da abin da ya dace a taimaka musu, gini ya rushe mutum ya je ya taimaka a tada shi, rijiya da ake buƙata babu a wani waje, mutum in yana da kuɗi ya je ya haƙa ko kuma ya ba da kuɗi a gina bohol, kwata ce wacce take tana shigowa titi ya je ya sa a gyara. Duk wani aikin alkhairi da mutum ya sani, duk wani aikin alkhairi da mutum ya sani, ya ƙoƙari ya zamto ya shigar da su a cikin waɗannan kwanaki 10 da za mu shiga, waɗanda suke masu alfarma, masu falala. Wancan kwanaki guda 10 kuma na Ramadana ƙarshe da suke cikewa da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana raya su har yakan tashi iyalan shi kamar yadda muka biya a hadisi da zu, waɗannan falalarsu ta keɓanta ne da dare. Taba'an wannan dai mas'ala ce wacce take khilafiyya fi bainal ulama. Cikin malaman da suka bayani filla filla dangane da wannan mas'alar akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, akwai Ibn Al-Qayyim. Dukkanin sun yi bayani wajen fito da zantukan malamai da haska wanne ya fi fitowa fili, wallahu alam. Mahallu shahid, abin da nake so dai a lura da shi a wannan magana da muke shine Tabbas kwanaki 10 da za mu shiga, yininnukan nan suna da tsada sosai, suna da falala sosai. Yana da kyau musulmi duk inda yake kula da su, kada ya wasa da su, kada ya bari su wuce haka. Idan ya bari suka wuce haka, bai sani cewa ya yi asara wacce take mai girma, ya wofintar da abin da Allah bai wofintar da shi ba. Ubangiji ya girmama abin, shi kuma ya yi wasa da wannan abin. Ya tabbata cikin tambaya da wannan bawan Allah yake ce, ya ce hal hadhihi al-ayyam afdalu min baqi al-ayyam fi sana? Shin waɗannan kwanaki 10 a cikin shekara da ake da su wai sun fi ko waɗannan kwanaki ne? Na'am, shi ya ce eh, sun fi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce afdalu ayyamid dunya al-ashr, mafifita cikin kwanakin duniya gabaki ɗaya guda 10 ne. Ayyamid dunya yani ayyamis sana, kowace shekara kwanaki yini da suka fi kowaɗanne tsada su ne waɗannan guda 10 da za mu shiga. Yani ashir zulhijja, su ne kwanaki 10 na zulhijja. Kila sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala mithlahunna fi sabilillah? Qala wala mithlahunna fi sabilillah. Manzon Allah ya ce ko da mutum da zai fita don ɗaukar kalmar Allah bai yi misali da irin su ba. Illa rajulun ghafara wajhahu, affara wajhahu biturab, sai mutumin da ya je wanda ƙura wajen yaƙi ta ɓata mai fuskar shi, ƙura ta cika fuskar shi, ta kewaye ko ina a fuskar shi, ma'ana ya je yaƙi don ɗaukar kalmar Allah kenan. Kamar wannan hadisin yana ƙara magana akan hadisin ɗazu. Wannan hadisin ya ce Imam Bazzar ya fitar da shi da Ibn Hibban, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Yana daga cikin tambayan da yayi yake cewa waɗannan hal al'amalu fi hadhihi al-ayyam lahu tamyiz wa khususiyya fil ajr, shin idan mutum ya aikin lada, sadaka, karatun alkur'ani, kamar yadda muka kawo misali a waɗannan ayyukan da'a da mutum yake aikatawa, idan mutum ya yi su a waɗannan kwanakin, wai akwai wani lada da zai samu ɗoriya fifiko sama da a wajensu? Na'am, eh akwai. Me yasa? Yace qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu wannan nada zuke ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam. Qalu ya rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Yace wannan ita ce hujjar. Yace halil hasanat tudha'af, to shin ana ninka mu mutum lada idan ya aikata aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin fi hadhihi al-ashhur ma'a bayani hadha, tare da bayani dangane da wannan din? Kila ya ce malamai sun ce qala Allah subhanahu wa ta'ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Gabar da suka ɗauka ayar suka ce da Allah yake cewa fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kanku a ciki, saboda zalunta kai a cikin waɗannan kwanaki watanni, zalunta kai a ciki yana da matsayi wanda yake mai girma, akan ƙara wa mutum laifin ɗoriya akan abin da ya abin, saboda Allah ya ba su alfarma, kai kuma ka mai da su abin wasa, baka girmama abin da Allah ya girmama ba. To kazalika kenan idan haka ne, ashe wanda ya yi aikin da'a kuma shi ma ya samu matsayi da daraja da falala ɗoriya akan sauran watanni waɗanda Ubangiji subhanahu wataala bai ba su irin wannan falalar ba. Yana daga cikin abubuwa kuma ibadu da ya kamata mutum ya yawaita yi a ciki, mun kawo misalan wasu ɗazu, amma duk wani aiki wanda mutum ya sani cewa aiki ne na da'a, aiki ne na alkhairi, ko dai aikin zuci ko aikin gaban jiki ko aiki da harshe yake yi, ana so mutum ya yawaita yi a cikin waɗannan kwanaki 10, musamman azumi. Wasu da yawa daga cikin magabata suna ganin cewa babu laifin mutum zai ɗau azumi tun daga 1 ga wata na Zulhajji har zuwa 9 ga wata a jere. Wasu suna ganin babu laifi in mutum ya yi, duk yana neman lada ne da neman dacewa. A nan ya kamata mu tsaya saboda tsarin lokaci da muke amfani da shi. Don haka abin da za mu ce a nan shine, ya ku yan uwa musulmi a da inda kuke, waɗannan kwanaki 10 da za mu shiga na Zulhajji kwanaki ne waɗanda suke masu falala, masu tsada, masu daraja. Ubangiji ya girmama su, wajibi ne don musulmi ya girmama su. Laifi ne, kuskure ne, koma baya ne, ci baya ne, alama ce ta taɓewa ya zamto cewa Ubangiji ya girmama abu, kana musulmi kai kuma ka ɗauki abin bai da wani matsayi a wajenka, baka ɗauke shi da girma ba a wajenka. Wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta hasara. Kada ka zamto cikin waɗanda za su kasance irin wannan. Da haka da abin da Allah ya girmama kai ma ka girmama shi. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna da alfarma.
Wala tadlimu fihinna anfusakum, ka nisanci duk wani aiki na sabo a cikin waɗannan wata kwanaki guda 10 da za mu fuskanta, ka nisance su kamar yadda ake sare ka nisance su cikin waɗannan watanni guda 4 gwargwadon iko. In so samu ne kuma ma ana so ne amma tarbiyya ka nisanci aikin sabo a dukkanin shekaru gabaki ɗaya. Shi yasa Ubangiji ya sanya waɗannan tsare-tsare, wasu watanni a koya ma wani darasi, a koya ma wata tarbiyya, haka dan dai ya zamto rayuwarka ko da yaushe ana kulawa da ita ta ko ina ana ba ta tarbiyya. Allah ya ba mu ikon kulawa da wannan kwanaki guda 10 masu albarka, masu daraja, masu fifiko. Da haka insha Allah kamar daga yau ɗin nan zuwa kwanaki 3 da za mu karatu gaba, za mu yi magana akan waɗannan hukunce-hukunce insha Allah. Waɗannan kwanaki yau mun fara magana akan su, insha Allah za mu magana akan abin da ya shafi falala na ranar Arfa, azumi ga wanda yake ya je Arfa ko wanda bai je Arfa ba, da abin da malamai suka faɗi insha Allah. Idan haka za mu magana kazalika kuma dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen layya, abubuwan da ya dace a ce ranar idi mutum ya yawaita yi, kabarbari da ake buƙata mutum ya zamto yana yin su al-mutlaqat wal muqayyadat kafin idi. Daga lokacin da aka shiga kwanaki 10 nan akwai kabarbari da ake so mutum ya yawaita yi. Akwai kuma waɗanda suke su waɗannan suna da lokaci da ake yin su na uqaibas salawat, waɗanda ake yin su bayan sallah, in an sallame sallah daga lokacin da aka ce rana Arfa ta yi, a zantuka daga cikin malamai insha Allah duk za mu bayana akan su. Abin da ya shafi dabbobi da za a laye da su, dabbobin da ya halatta a laye da su, waɗanda bai halatta a laye da su ba, al-ishtirak dabba kamar abin da ya shafi saniya, amma abin da ya shafi raƙumi, in mutum nawa ne ya dace a shari'a su haɗa kuɗi su siya su yi abin da ake kira watan da misali, duk za mu bayani akan su insha Allah cikin waɗannan kwanaki. Allah ya ba mu iko na dacewa da faɗin daidai da aikata abin da ke daidai. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya isar da saƙon zuwa inda muke so ya isa, ya sa kuma daidai muke isarwa. Kada a manta muna ta bayani cewa duk wanda ya ji kuskure ko yake da tambihi ko gudunmawa da zai iya badawa, zai iya turo da tambaya ko sako ko abin da yake buƙata insha Allah ta ɗaya daga cikin lambobi da muke ta badawa tuntuni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.